Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Sahihu Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullah, ya ce: "Man mata wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wa man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar." Wannan a fili yake. Duk wanda ya samu Allah a yayin mutuwarsa baya haɗa kowa da Allah a cikin bauta, ya bauta wa Allah tare da kaɗaita shi a cikin bauta, haƙiƙa zai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu yana haɗa wani da Allah a cikin bauta, ya ɗauki wani cikin haƙoƙin Allah na bauta ya ba wa wani cikin bayin Allah, haƙiƙa zai shiga wuta. Babu laifi da ya fi muni, babu haƙƙin da ya fi girma a ce ka ƙauye kamar haƙƙin wanda ya halicce ka, haƙƙin wanda baka zama akwai ba sai ta hanyarsa. Ta yaya za ka ɗauki wani haƙƙi nasa ka ba wa wani kuma ka ce za ka zauna lafiya? Inda ba zai iya ba da baka samu ba, ballantana ka ga wani da za ka nema a wurinsa. Ya nuna shi ya isa kuma ya kaɗaitu a cikin isarsa, shi yasa ya iya samar da kai. Don haka ya kaɗaitu a cikin haƙoƙinsa na bauta, idan ka haɗa shi da wani dole ya ƙona ka. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kowane musulmi ya kiyaye wannan haƙƙi. Dukkan wani aiki da muke yi na bauta, da wanda ake kudurtawa a zuci, da wanda ake furtawa a harshe, da wanda ake aikatawa da gaɓoɓi, da wanda ake yi da dukiya, dukkansu na Allah ne kaɗai in dai sunansa addini. Ba a haɗawa da kowa wajen ambato ko wajen ƙuduri a zuci ko kuma wajen aiki da gaba, sai Allah kaɗai. Idan kai wannan, ka cika haƙƙin Allah kuma tabbas ka rabauta a lahira. Haƙƙi na biyu duwa haƙƙi na 10, dukkansu haƙƙoƙin bayin Allah ne. Allah ya jera su har guda tara suka zama daban-daban, haƙƙinsa kuma ƙwaya ɗaya, saboda bayin Allah ma daban-daban ne, kuma haƙƙoƙin mutane daban-daban ne. Don haka duk yadda ka kiyaye haƙƙin Allah, idan baka kiyaye haƙƙin bayin Allah ba, to baka cika aiki da wannan aya ba, kuma kana iya samun matsala a wurin Allah. Allah bai halicce ka ka rayu a duniya kai kaɗai ba, ya halicce ka ka rayu tare da sauran bayi. Wasu suna sama da kai, ka ba su haƙoƙinsu, wasu suna ƙasa da kai, ka ba su haƙoƙinsu, wasu suna daidai da kai, ka ba su haƙoƙinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa. Kowane mai haƙƙi yana da haƙƙi, kuma kowa ya san haƙƙin wanda ke da haƙƙi a kansa. A samanka akwai iyayenka, a samanka akwai shugabanninka, a samanka akwai malamanka, kowa ka bashi irin haƙƙin da Allah ya bashi. A ƙasa da kai akwai iyalanka, a ƙasa da kai akwai ma'aikatanka, a ƙasa da kai akwai masu jira a wurinka waɗanda suka yi sana'a ko aikin da suka cancanta ka biya su. A tsakiya da kai akwai abokanka, akwai ‘yan uwanka, akwai maƙotanka. Sai ka kiyaye waɗannan haƙoƙi uku, da na sama, da na ƙasa, da na tsakiya, kafin ya zama ka cika umarnin Allah a cikin wannan aya.